Ita Mubinan? Amma lallai Mubina ba ta da hankali. Wannan ai rashin tunani ne. Auren sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Lallai so take yin haɗa ta da baffanta. Allah sai na ci mutuncinta in ta yi wasa.
Wallahi abin da ta yi dai kenan umma, kuma ni yanzu na zo dai in gaya miki ne ba wai dan a yi mata faɗa ba, a'a ina so ne dai kawai a kira ta dai a yi mata nasiha.
A'a, to ai wannan ma shirme ne. Akan menene za ta hana ka ƙarin aure? Ba a yi ita aka aure ta? Sunna annabi ce fa mai ƙarfi? A'a, ba na cikin wannan. Ina ba na bayan wannan harkar.
A yi haƙuri. Tunda ya ta ga wannan magana auren ya karatu shi kenan ta ɗaga hankalinta.
Ya matso ne kusa?
Ƙwarai, ai muna sa rai nan da wata 2 a yi komai a gama, amma ya danganta ga abin da iyayen yarinya suka ci.
To, ashe abin ma ya zo kusa. Allah ya sanya alheri. Allah sa a yi da mu.
Amin amin. Wallahi ai tunda bikin ya matso shi kenan ta ɗaga hankali. Ni abin ya ɗaure min kai.
A'a, ka ji sha-sha-sha.
Ai haƙuri dai yanzu dai a same ta dai a yi mata nasiha kai.
Ba za ku gane ba ne. Wannan matar tashi ta shanye shi sai yanda ta yi da shi fa.
Da Allah rufe mana baki malama. Tsoronta kike ji ne? Ai idan tana takamar ta shanye shi, ke kuma sai ki lashe shi tas kaki ban mata ko ɗigo. Ko ya kika ce Fati?
Ba za ku gane ba ne. Ko wayata fa baya ɗauka. Da zaran ya shiga cikin gida sai ya saka wayansa a salin. Yana fa bala'in son wannan matar tashi fa.
Haba Halima, kar ki ba da mata mana. Wai ke ina kwakwalwarki take? Ina kwarkwasar taki take?
Shi ne ai, yanzu yayin kisa ake da kisisina, ba bin boka ko malam ba. Bara ki ji yarinya, ki ci kwalliyarki, ki maƙe murya, ki fesa turare kina taku ɗai-ɗai. Ko ya kika ce Fati?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu an daina yayin biye-biyen malamai. Gogawa ake tsakanin ta cikin gida da ta waje, wadda tafi zafin nama ita za ta ƙwace miji.
Ban gane tsakanin ta cikin gida da ta waje ba. Me kuke nufi?
Haba Halima, kar ki zama old school mana.
Kun ga gwara ku faɗa min dan ni ban gane me kuke nufi ba. Bikin nan fa ya rage sauran sati ɗaya. Ya kamata ku fahimta da ni ban gane me kuke nufi ba.
Ki ce duka ɗauka za a yi, ba ɓata lokaci.
Ai ki kwantar da hankalinki, za mu koya miki komai in gaya miki.
Maman yara, har yanzu ba a daina kukan nan ba ne, yaushe za a daina kukan nan?
Ba zan taɓa daina kukan nan ba sai ranar da ka ce ka fasa yin auren nan.
Ki kwanta da hankalinki, in dai magana aure ne ba magana fashi. Kin ji ko?
Gaskiya ba ka kyauta mu. Ka sa iyayena gabaki ɗaya suna ganin laifina a kanka. Komai kai ne mai gaskiya, ni ce ba ni da gaskiya. Kuma ni sai ka zo nan ka ta yi min maganganun da ka ga dama. Wallahi ba ka yi min adalci Adnan.
Kin ga abin da nake so da ke shi ne ki kwanta da hankalinki. Kin ji ko? Yanzu wa'annan kayayyakin wannan naki ne, wannan kuma na amarya ne, an jima za a kai mata. Za ka wannan sai ki ɗauka ki shiga ɗakin ki.
Ni ba na buƙatan kaya. Ita ce matsiyaciya, ita tafi buƙatan su. Ni ina da shi, sai dai ka ɗauka ka kai mata duka.
Menene abin cuta a nan gurin? Dan zan ƙara aure? Ai babu inda aka haramta min in ƙara aure, ko kuwa? Kin ga da za ki kwantar da hankalinki sa ranki da salama, ki karɓi kayan nan ki kai ɗakin ki, ya fi miki. Aure ba sai an yi.
Assalamu alaikum. Ana sallama da ne sunansa Adnan.
Ka ce mishi to ina zuwa.
Okay.
Idan Adnan ne ai sai kira ni a waya. Nasir, me kuma ya kaka gurina? Ba shi na riga ne maka gargaɗi.
Lima, ina son gaya miki cewa wallahi ba zan yadda ki aure wani banza a duniya ba. Ni ne mijinki, ni za ki aura.
Kar fa ka manta, tun kafin na haɗu da Adnan, na rabu da kai.
Sai me? Wallahi gwara ma kawai ki ƙyale shi. Kawai ki amince cewar ni zan aure ki kuma ni din zan aure ki. A zauna lafiya.
Dube ka yanda ka lalace, shaye-shaye ya mai da kai wani kala. Haba da Allah. Dube ka fa. Ba ni da lokacin ka wallahi.
Eh?
Maimuna, na tsinci kaina cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da baƙin ciki. Kin ga Maimuna, na yi kuka, na yi barazana. Gabaki ɗaya ko a jikin Adnan. Yanzu haka maganar nan fa da nake miki, jiya ma aka kai kayan lefen nan.
Kina nufin har an kai kayan lefen?
Haba Maimuna, na ce miki fa bikin na yau sauran sati 2. Sauran sati 2 fa.
Amma kuma ƙawata kike zaune?
Maimuna, me kike so na yi? Tashin hankali, kwanciyar hankali, lalaba, ba wanda ban yi ba. Adnan ya ki fuskanta ta.
A gaskiya namiji bai da alƙawari. Sai na tuna a lokacin da kuke soyayya da shi a lokacin da yake karatun jami'a.
A lokacin kayansa ƙwaya ɗaya ne tak, daga ɗan shed ɗinsa sai wandonsa ƙwaya ɗaya, shi kenan.
A gaskiya Adnan ya ci amana. Wato yanzu ya samu duniya shine ya tsiro da maganan aure saboda bai da mutunci ko?
Ba ma abin da yake ɗaga min hankali Maimuna kamar mahaifiyana da baffanmu. Gaba ɗaya ba sa ganin laifin Adnan. Gaba ɗaya laifin a kaina gaba ɗaya suka ɗaura shi.
Ƙawata, ba zama zaki kina tada hankalinki ba. Tashi zaki yi tsaye ki ɗaura ɗamara na ƙwato mijinki daga hannunta.
Kai, haba Maimuna. Na fa gaya miki bikin na yau sauran sati 2 kacal fa.
Haba ƙawata, ya kike batu kaman ba wayayyiya ba. Tashi zaki yi ki hura wuta ki kunna ta ta ƙona kowa da kowa a wajen.
Ta kuma. Dan Allah Maimuna ki mun magana yadda zan fahimce ki.
Kin san gidansu?
Wai gidan su yarinya?
Ita fa.
Eh mana na sani. Can wajen kan tudu take.
Alhamdulillah. Kin san lokacin da yake zuwa wajen ta zance?
Na sani.
Yayi. To da kunnen ki kici.
Awa. Da gaske?
A ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Kuma fa gaskiya ne.
Ai wato ba ƙaramin murna nake ba idan na tuna cewa kullum ranaku raguwa suke yi lokacin ɗaurin auren mu har ya gabato.
Kai kwanaki ma kake irga, ka ku ni ku awanni nake irga, ku ai na fika.
To kowa dai kansa ya sani.
Ka gani ai na fika, gwara dai ayi a zuwa a bikin nan ma kowa ya ma huta wa.
Amma dai fa kowa kansa ya sani. Me kika so yi nan?
Wallahi in ba ki rabu min da mijina ba ko wallahi sai na ga bayan ki.
Amma ko baki da hankali.
Au ban da hankali?
Ya saki zo kina wa mutane hauka?
Wannan ne hauka?
Eh.
Akan gaskiya na zama mahaukaciya?
Hauka ne mana.
Yanzu ko zaka ga hauka.
Ke ke.
Wallahi Allah, na rantse da Allah sai wallahi na da ki banza, banza.
Kana kallo tana duka na ba za ka taimake ni ba, kana kallo ba ki da hankali amma ko?
Na kina mahaukaciya mai bin mazajen mutane, ki zuciya ki fito da mijinki ki aura. Aure mijina ne tun na auren saurayi da budurwa.
To wallahi auren nan sai an yi shi, biki saki hana ba wallahi.
Kin yi kaɗan yarinya, kin yi kaɗan. Wallahi kin yi kaɗan.
Ka ƙyale ni da ita mana.
Zo ki da ni, zo ki da ni. Bismillah. Ita ce kariya, ita ce kariya. Ita ba
Yanzu ne mun ga wanda yake haushi.
babu inda za ka je. Ba.
Ba inda zan je.
A kan me? A kan me? A kan me?
Wai me yake damun wannan matar taka ne wai?
Shiga gida, shiga gidan ubanki. Shiga gida. A daure a nemi mazan aure, a daure a nemi namijin aure.
Idan ke kuma za ki iya, ki shigo mu tafi. Amma sai na koya miki hankali yau. Za ki gane shai wani baya riƙe ciki wallahi. Aikin banza aikin. Da wanne ya bani labarin cewa kin aikata haka ba zan yarda ba. Zan ɗauka sharri aka bi. Wannan magana auren ki haƙura da shi mutum da kin san cewa ba magana fashi.
Shikenan, kar ka fasa. Tunda ba za ka fasa ba, ni kuma ka sake ni yafi min sauƙi.
Saki. Wallahi ba zan sake ki ba. Ai ni wannan kalmar ma ta saki ban san ta ba. In za ki haƙura ma ki rungumi ƙaddarar da Allah ya sauka mana gwanda kin haƙura.
Dan Allah ka saurara min malam, ba wata kaddarar ni da zan karɓa, ba zan karɓi wata kaddara ba. Idan kuma har ka zaɓi haka, to wallahi tallahi ba kai ba kwanciyar hankali a cikin gidanka, domin ni ba zan sake, ba zan yadda ma na zauna da wata kishiya a cikin gidana ba.
Ni kuma ina so in tabbatar miki da cewa idan kika sake aikata irin abin da kika aikata yau, wallahi sai na mugun saba miki.
To da ke ni, ka dake ni dan Allah. Na ce ka dake ni. Dama ni fa abin da nake so kenan, ka ɗauki mataki a kaina sai na tafi gidanmu. Munafiki zoman mata kawai.
I am warning you. Mind your tongue when you talk to me. Be very careful. Ah. Hello, sweetheart.
Me?
Kina jina?
Ba na so fa, ba na son abin da kake yi ba. Me kake me?
Wai hanni Adnan zai sa hannu a fuska na ya mare ni? Wallahi na gaji, ba zan sake komawa gidan shi ba.
Wallahi biki isa ba. Sai kin koma ɗakinki. A kan me? Ai ba ki da hurumin zama a cikin gidan nan. To ma in ban da rashin hankali irin naki, me ya kai ki zuwa gidan budurwar da zai aura har ki neme ta da rigima? Allah wadaran naka ya lalace, raƙumin dawa ya gana gida.
Umma, kwata-kwata wallahi ba kya ganin laifin Adnan. Umma, kwata-kwata fa baya cin abinci na. Baya kula da yaran nan, idan ya sa kafa ya fita tun safe ba zai dawo ba. Gaskiya ni kan na dawo gidanmu wallahi. Na ba zan koma gidan.
Dan dakata, kin dawo ina? Ki zauna a ina? Dawa. Ai ba ki da gurin zama a cikin gidan nan. Sam tun da wuri ki gama shiriritar da kike yi. Wallahi biki isa mu jera kafaɗa da ke ba. Ki dawo gidan nan ki zauna. Tun da wuri ki haɗa ina ki ina ki ki koma ɗakin ki. Wallahi ba ki da gurin zama a cikin gidan nan.
Umma, dan Allah to ki haƙuri, dan Allah umma na. Wallahi ba haka ba ne ma, gabaki ɗaya ni ba zan iya zama da kishiya ba ne. Wallahi Allah umma.
Aw Allah.
Dan Allah.
Ita ta haƙura za ta zauna da ke domin ta san cewar fa yana fa da mata. Amma ke ba za ki iya zama da ita ba? Ba shakka. To ina so in sanar da ke. Daga yau sai yau ki sani tun da wuri. Ba ni da lokacin sauraron irin wannan ƙananan shiriritar taki. Ba da ni ba, ki koma ɗakin mijinki shi ya fiye ki. Aure da Adnan zai ƙara ki yi ƙoƙarin danna zuciyarki ki san cewa za ki zauna da kishiya. Kuma zama da kishiya ya zama miki dole.
Tun da wuri ki cire wannan huɗubar da shaiɗan ɗin yake miki, ki ajiye ta a gefe, ki rungumi aure shine mafi a'ala a tare da ke.
Allah mutum in ba gidansu zai zo ya faɗi kukan shi ba Umma, ina mutum zai je fi sabilillahi. Kwata kwata Umma, kina ganin abin da Adnan yake a baki. Dan Allah Umma, dan Allah ki rufa ba asiri Umma. Wallahi Allah zama da kishiya ba daɗi ne Umma, wallahi Allah. Dan Allah Umma, ke ba fa ke kaɗai ne a gidan.
Ba za ki min shiru ba na ce miki ki bari?
Tam.
In fa kika ban haushi zan rufurfuɗe ki yanzun nan. Kuma ki tafi ba afujajen ki koma ɗakin ki tun da wuri. Da zan bar ki ne ai sai magarba, amma in kika ishe ni yanzu wallahi tallahi za ki tafi ba shiri. Sakare kawai sha sha sha. Kina nan kina ta shirme kina ta kaiwa kina kawo wanke kin yaji. Da haka nan za ta riƙe shi gam ta ƙwace miki. Kuma sai na faɗa babbanki. Dole kuma ki zauna da kishiya.
Kai.
Kai.
Hajiya, do Allah do Annabi ayi haƙuri. Wannan abun ya riga ya faru. Insha Allah kuma hakan ba zai sake faruwa ba. Ayi haƙuri, kuskure ne.
A gaskiya Adnan, ya zama wajibi ka fi ƙarfin gidanka, domin ni ba zan yarda da duka ba. Saboda haka duk lokacin da matarka ta sake dukan mai ya, ba zan yarda ba. Wallahi zan kai ta ƙara sai inda ƙarfi na ya ƙare. Domin tun da abin da ya faru ɓoye ta ga ta nan muke yi. Saboda ‘yan uwanta maza an suka ga irin wannan kumburin da yake fuskata ba yadda za su yi ba. In mu mun amince shi su ba su yadda ba.
A yi haƙuri Hajiya. Hakan ma ya faru ne bisa kuskure. Kuma ina tabbatar miki da cewa an yi na farko an yi na ƙarshe ba za a ƙara ban Allah yadda zan ɗau mataki a kai.
Shikenan. Allah ya sa mu dace. Amma ka yi ƙoƙari ka zama namiji a gidanka. Saboda duka a cikin zamantakewa aure gaskiya akwai matsala. To, ni bari in tashi tafi. Ku gaida gida.
Gode. Amaryanmu, wannan abin ya riga ya faru. Ki ƙara haƙuri. Komai mai wucewa ne.
Ai gwada ka taimaka min ka ba ta haƙuri. Saboda tun da wannan abin ya faru bibi ta ɗauke mun wuta na kasa gane kanta gaba ɗaya.
Ko?
Ko kiran ta fa ne a waya ta ɗaga. Ka gani ta sani a cikin wani hali dubu yana da Allah duk na rame rigan ma kaga ta min yawa.
Gaskiya.
Ki yi haƙuri. Ai na gaya miki cewa ya wuce kuma ba za a ƙara ba in Allah yadda. Ta fi ƙi haƙuri. Ko sai na liƙa inda ne.
Ha, to wannan abu mai sauƙi. Kana neman biza ni kuma ba sai mu nemo tiket ba. Fuh, ka dushe.
To mu je maka.
To ke kuma ai sai ki amsa masa kamar sai ki ce maf kardiya.
Yawwa.
Tun da soyayyar Hindu ko?
Eh, yawwa. Ai ta yi murmushi.
Ke ma kin san Umma ba za ta goya maki baya ba. Me yasa kika je wajenta? Aikin banza. Kalli yanda idonki ya ja kina ta kuka akan wani ɗa namiji. Wallahi kin ba da mata. Ke da zaki tashi ki zage ki jajirce ki ci mara ki ƙwace mijinki, amma kin zauna kina ta kuka.
Wai me yasa ba zan yi kuka ba ne Maimuna? Bayan ke kika bani shawarar nan na ɗauka, na je gidansu na cashe mata, sannan kuma bala'i ya shiga ciki. Saboda me zaki ce kan na yi kuka Maimuna? Kina ganin Adnan ko kallo na baya yi.
To sai me? Sai me dan baya kallon ki? Ai ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba. Ai hakan da kika yi zai nuna mata ko ta shigo gidan ta san babu zaman lafiya. Ballantana kuma ma ba za ta shigo gidan ba.
Ba gaskiya ba ne, abu ya zo ending, ya zo ƙarshe fa. Maimuna ni gaba ɗaya fa na sare, na sare wallahi.
Ke da Allah gafara can. Faɗuwar gaba asaran ɗa namiji. Zan baki wata shawara. Idan kin ga zaki iya ɗauka to, in kin ga kuma ba za ki iya ba shikenan, ya rage gare ki.
Wai wane irin magana ne ba zan iya ɗaukar shawaranki ba Maimuna? Ki bani kowane iri ne, matuƙar zan cika burina. Adnan ya zama mallaki na ni kaɗai zan ɗauka.
Matso da kunnen ki ki ji. Kin gane? Ko baki fahimta ba?
Na gane. Na gode. Wallahi Maimuna tun da abin da ya faru sai yau ne kaɗai na ji sanyi a cikin zuciyata.
Shiru.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan ba gaskiya ba ne. Kai. Mama! Mama!
Lafiya Halima, me ya faru?
Mama, karanta test ɗin nan ki gani.
A'a, ai kin san idan na ba abin nan. Karanto min ji menene?
Kin san test ɗin da aka yi mini?
A'a.
Wai Adnan yana ɗauke da cutar ƙwayan ƙanjamau mai karya garkuwan jiki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, gashi test ɗin da aka yi min kenan ai.
Kanjamau? A shikenan, shikenan ba aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya taimake ki baki shiga ba. Can shi kuma ya je ya karata da kanjamau ɗinsa.
Inna lillahi wa
Ai ni Allah na gode ma da wannan yarinya bata shiga ta je ta yayi boje raba ba. A kiwa Allah godiya da Allah ya taƙaita wahala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ni yarinya na Lima za ta kalla? Ta ce wai sai mun je mun yi test sannan za a yi magana aure? Wani ai da raini a ciki. Wani irin abu ne wannan? Wato ba yarda kenan?
Abokina, ba za a yi haka ba. Wato abin da za ka kula shi ne idan rai ya ɓaci ba a so hankali ya gushe. Menene ya kawo magana za ka fasa aurenta? A'a. Ni ban ga laifin Lima ba. Saboda abin da ta yi, ta yi shi ne akan turbar daidai. Shi aure ai dole sai an haɗa da bincike. To don ta binciko wani abu, kaga ai ta yi daidai. In ni ne kai, zan yadda a yi gwajin nan. Ka ɗauke ta ku je asibiti a gwada ka a gwada ta. Wannan zai ƙara tabbatar mata da cewa wane ne Adnan.
Na riga na gane wannan maganar ba yadda a ciki. Inda akwai yadda me zai kawo magana je a test? Kawai na haƙura ta je can ta yi aurenta a wani guri, ni ma in je in yi aure.
Look Adnan, please think positive and act positively. Na farko shine idan kuka je kuka yi test ɗin nan zai ƙara tabbatarwa da al'umma wanda suka saka mata ido cewar mijin da za ta aura ba mai laifi ba ne. Kuma ka ba mara kunya, kuma kai kanka a kankin kanka za ka ƙara yadda da ita, ita ma za ta ƙara yadda da kai, shakuwa za ta ƙara ƙaruwa. Wannan ni zan bar shi kawai a makirce-makirce da ake so a haɗa tsakanin wanda masoya. Amma ya ka gani?
Na ji za a yi test. Amma fa akwai maganganu bayan an yi test ɗin nan.
Na san jaridu za su fito kan. Amma ni dai a yi min wannan kawai shikenan an gama wallahi.
Na rantse maka da girman Allah test aka yi mini. Aka ce wai kana ɗauke da cutar ƙanjamau. Shine Hajiya ta ce ita san ba za ta yadda ba. Sai ta zo an yi gwaji.
Wato shine shi ke gaya min da bake da ni ba ko?
Ba wai ban ki gaya maka ba ne. Kawai na ga baka fahimce ni ba ne shi yasa.
Bari in ɗau namba wanda ya turo.
Ai ko ka kira nan ba zai shiga ba. Tun sanda aka yi min test na yi ƙoƙarin kiran nan ba. Ko na kira baya shiga.
Karki damu, na san me zan yi, in san wata ba san wata ba.
Congratulations yallaɓai. Tabbas baka da cuta mai karya garkuwar jiki.
Alhamdulillah.
Likita ne kuma fa.
Ke kuma fa? You are HIV negative.
Alhamdulillah. Kaga yanzu sai mu je mu fara shirye-shiryen biki dan yanzu biki ya rage sauran sati 2. Kaga ko batun ƙunshi ma ban yi magana ba.
Ke da wa? Ai babu yadda tsakanin da ke.
Haba Adnan. Ya sa kai ka ce min haka? Dan Allah ka rufa min asiri.
Lima, an wuce gurin.
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Shiga.